Malam. Malam. Malam Abdullahi ya rasu yau kimanin mako guda. Ba cin abinci, ba magana, kullum sai tunani, malam.
Kar a sanar da kowa, daga ke sai zuri'an shi.
Ka san ko ni waye? Ba ka da labari na a gaban ka na makwariya aski. Ko baka gani ba? Zan iya batar da kai bat, ƙaramin aiki na ne. Ka san ni ko waye?
A'a. Malam Mutari. Kai, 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 kai. Kai, malam Mutari, an ji jiki. A'a. Kai, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sannu, Malam Mutari.
Alhamdulillah.
An ji jiki.
Ai alhamdulillah, jiki yayi sauƙi.
Alhamdulillah.
Yayi sauƙi sosai.
Jiki yayi kyau.
Ƙwarai da gaske.
Allah shi baka lafiya.
Amin, amin, Malam Yakubu.
Ga sha ka fara takawa.
Wallahi ina dan tattakawa saboda wannan katangan nawa da ta dan faɗi tun damina.
Allah sarki.
To daidai lokacin ina so a gyaran, sai kuma wannan laluran ya zo. To tunda abin na raina shine nake dan tattakawa. Kuma ka san zaman ma kanshi ba daɗi. Ba ka yi. Na gode.
Allah shi baka lafiya.
Amin.
Allah shi baka lafiya.
Amin, amin.
A'a. Ka san shi rashin lafiya ai wani kafara ne, shi ma ibada ne. Saboda akwai wani zunubin wanda mutum ya ɗauka, to ta dalilin rashin lafiyar nan Allah zai kankare mashi wannan zunubai da ya aikata. Saboda haka fatanmu shine Allah shi ƙara maka lafiya. Allah shi ƙara maka lafiya.
Kuma dama ina so in zo in yi godiya na musamman saboda wannan magani da ka bani, na ji daɗin shi yadda ya kamata, kuma ina shan shi kamar yadda ka ce, safe, rana, yamma, haka ina nan ina shan shi, sai dai ɗan kaɗan ya rage shan yau ne kawai ya rage.
Ya kusa ƙarewa? To ai da na sani da na riko maka sauran maganin ai. Amma ba komi, ka kwantar da hankalinka.
Alhamdulillah.
Ko in zo da kaina ko in aiko yaro ya kawo maka.
Alhamdulillah.
Yawwa, a dai ci gaba da sha kuma a haɗa da addu'a. Allah shi baka lafiya.
Shi yasa Hausawa ke cewa ba ka gane masoyinka sai ran da abin bakin ciki ko na farin ciki ya same ka. Haka kuma shi ma ba ka gane makiyinka sai ran da ɗayan biyu ya same ka a wayan nan. Wallahi na gode, na gode sosai. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Ba lafiya ba, akwai wani abin da na gano yanzu haka, idan ban ɗau kyakkyawan mataki ba, bala'i zai faɗo mana yanzu nan. Muna cikin bala'i.
Eh?
Mu je daga ciki, mu je daga ciki, mu je daga ciki na ce.
Musa. Dalilin da yasa na kira ka ba komai ba ne illa akan wasiyan da mahaifinka ya bari.
Wasiya, mama? Ina jin ki, gaya mu.
Ba wata wasiya bace illa akan ɗaukan fansan abin da aka yi wa mahaifinka.
Alhamdulillah.
Mahaifinka kafin ya rasu, Allah ya buɗe mai bakinsa ya faɗi wanda ya mishi wannan.
A'a, waye shi? Gaya mun mana mama, waye shi? Gaya mun.
Ban tabbatar da haka ba har sai sanda malam ya zo ya ƙara tabbatar da cewa mahaifinka ya bar mai wasiya, ko Allah bai buɗe mai baki ba. To a gaya maka.
Haba mama, ki gaya mun waye, haba, gaya mun waye, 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 waye.
Ba kowa ba ne illa aminin shi.
Aminin shi waye? Aminin shi, gaya mun mama, waye?
Waye aminin shi banda Malam Bello?
Malam Bello.
Malam Bello.
Yanzu mama, Malam Bello shine ya kashe mun mahaifi?
Malam Bello.
Malam Bello shine ya kashe mun mahaifi? Malam Bello.
Malam Bello.
Shine ya kashe mun mahaifi?
Shine yayi sanadiyar mutuwar mahaifinka.
Malam Bello.
Malam Bello.
Malam Bello.
Shi.
Mama, Wallahi sai na ɗauki fansa akan kashe min mahaifi.
Saratu tana gurin.
Mama, ni Musa na gaya miki tun lokacin da mahaifina yake jinya cewa ƙurciyata ba ta da amfani idan har ba zan ɗauki fansar abin da aka yi wa mahaifina ba.
Lokaci yayi, Musa.
Saude, ke matata ce, ki kasance shaida. Na durƙusa a gaban mahaifiyata domin in ɗauka mata alkawari. Na rantse babu wani dalili ko wani mutum da ya isa ya sha makance ni daga ɗaukar fansa na kisan mahaifina. Mama, kisan mahaifina, rayuwar mahaifina tana madadin rayuwar mutum 100 daga gidan Malam Bello. Na tsaya tsayuwar jarumai, na miƙe miƙewar ɗaukar fansa, na rantse sai na share duk zuriyar gidan Malam Bello. Zan shiga ɗaki domin in shirya, in sa kaya, in fito, fitowa irin ta jarumai masu ɗaukar fansa domin ɗaukar fansar mahaifina.
Na lura baka san duniya ba. Wannan yaron da kake gani yana kusa da kai ba ƙaunar ka yake ba, sarautar wanzancin gidan nan yake so ya anshe. Kai kuma na lura baka gane komai ba.
Wannan kalma da babanka yake faɗa gaskiya ne, ka kula da kanka. Don Musa ba masoyinka ba ne. Don shi neman yake duk abin da ya san zai hallaka ka neman ta yake yi. Don haka ka kula da kanka, gaskiya ne babanka ya gaya maka, ba masoyinka ba ne, ka kula.
Abba, dama Musa ba sona yake yi ba?
A sai yanzu ka sani?
Lalle biri yayi kama da mutum. Shi yasa na ga wani lokaci zai riƙa min magana yana jirwaye.
Eh, yanzu ka gane? A? Lalle baka san duniya ba.
To bari in gaya maka, wallahi kakka yadda da shi, komai zai iya maka. Dan in gaya maka, in tabbatar maka komai da ka gani. Dan haka ka kula da kanka, wannan magana gaskiya ne aka gaya maka. Kakka yadda da shi, duk abin da zai mana zai maka, ka kula.
Wallahi ba zan taɓa ɗaga mishi ƙafa ba, Umma. Tunda na gano akwai lauje cikin naɗi. Kuma bai isa ya mulke mu ba. Kuma bai isa ya mulke mu ba. Shi ya mulke mu? Baban shi ya mulke ku? Shi kuma ya mulke mu? Wallahi ƙarya ne.
Aha, yanzu na san yana da magaji. Haba, ka faranta min rai yau. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Amin, Abba.
A'a.
Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare.
Ai kuma yanzu na tuna. Kaga wayannan layin? Ka riƙe su, ka riƙe Allah. Kuma ka riƙe su domin za ka ci amfanin su sosai. Wannan jikon ma kamar yadda nake baka wannan jiko kake jika kullum, shi ma kula da shi da kyau, ka jika shi a wannan koko. Maza ansa. Tashi ka tafi.
A'a. Na kasa gane wannan al'amari. Wannan al'amari akwai rikitarwa a ciki. Shi Musa ga yanayin yadda muke tare da shi tun farko. Ga kuma irin maganganun da mahaifana suke gaya min akan shi. Anya wannan maganar ba akwai ƙanshin gaskiya a ciki ba?
Saboda na ga yanayin take-taken shi. Tabbas an san da wuyan biri ake ɗaure masa ƙugu. Iyayena sun san dangantakarmu, amma suke burin in rabu da shi. Ana gaya min maganganu a kan shi da iyayen shi, wanda tun da nake ban taɓa ji ba. Kuma babu yanda za a yi mahaifana su cutar da ni. Kuma wannan sarautar da babana yake burin an so ta, ai ita ce za ta dawo da martaban gidan nan. Wannan sarautar da iyayenmu aka ce za a baiwa, yanzu kuma an dawo a kanmu.
Wato Sani, ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah baba, ina ma samu sauƙi.
Kai Sani, ban son yawan baki haka. Magungunan da nake baka kana sha kuwa? Ina fatsima ka fiye da yadda baka tsammani. Kaga, so nike in tsima ka ka zama babban wanzami wanda babu irin ka. Kakan wasa. Kana ji na?
Eh, ina ji.
Kaga wannan? Kai shi da kyau. Ka je ka wanke shi. Ga kuma wannan shi ma. Ka wanke su. Kaga wannan gwaggo? Gwaggon albarka kenan. Ka wanke shi, ka jiƙa su, ka dinga sha kullum da safe da rana da yamma. Kar kai kuskure kai mun wasa, domin ba wasa al'amura na.
To.
Dan na ga kana kawo mun wargi, ni kuma ba a kawo mun wargi. Tsima ka nake so in ka fita a matsayin wanzami, babban wanzami. Ba sauƙi a al'amari na. Gashi. Sannan kuma akwai sharaɗi ɗaya. Ka bari he rana ta take, ta tsaya kenan. Ka je, sannan kuma kar ka bari wani ya ganka. Kada kai mun tuntuɓe, domin ban san tuntuɓe a al'amarin tafiyata. Ka gane ko?
Na gane.
Kana da jina, na san ka da sakaci.
Ina ji.
Idan ranar nan ta raba, he ka je ka ɗebo min gidan tururuwa, nike so ka ɗebo min. Kuma kar ka bari wani ya ganka.
To.
Ka je ka ɗebo min gidan tururuwan nan, ka kawo min shi, zan ma wani. Ka gane ai, kuma kakka ce min na san ka da shiririta. Ka gane ai?
Eh, in Allah da.
Kakka bari kowa ya ganka, kada kai waige. In wani ya kira ka, kakka ansa, ba ma ban ma so kowa ya ganka ne kawai. Ka kuma kai tuntuɓe. Kakka kuskure kai mun tuntuɓe a tafiyan nan. Ka ɗebo shi maza ka kawo shi, zan haɗa ka ma wani al'amari ne. Eh.
To baba, yanzu kamar idan
Kai. San shi ne. Abinda na ce ayi, ayi.
To.
Yawwa. Haba. In ba shirme irin naku na yarinta ba.
Ya kake ganin gasar da za a yi gobe ta sarkin aska?
Ai gasan da za a yi gobe mun daɗe muna jira.
Sosai kuwa.
Tunda dai gashi Allah ya kawo mu, za mu sha kallo.
Kuma shekara ta kai mu.
Shekara ta kai mu. Ai jaruminmu shine Musa, saboda yaron nan ɗan albarka ne. Yanda ka san babansa mutumin kirki ne, shi ma baban nasa ya gado ne wajen kakansa. To kaga 'ya'yan gado kenan.
Ai na ai kuma magana ba ai. Saboda yaro ne ga kirki, mahaifinsa da kirki, kai ko kakansa ma da muka ji labari kirki, dan na gada, jikan na gada, ka ai muna bayan sa.
Ai komai ya haɗa ne.
Ana mama.
Ai barewa na Hausawa suka ce barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Ai ɗan na gada ya fi ɗan na haya.
Sosai.
Saboda kakansa shi ma haka yake mutumin kirki. Allah ya ji kansa da rama. Haka shi ma babansa mutumin kirki, Allah ya ji kansa da rama. To sannan kuma a zo wajen zaɓen sarki ka ce ba zai yi ba, ai dole ne. Ka san babansa jarumi ne, ga kwazo.
Shi ma gado ne.
Ai ka ji, mu ci gaba da aiki saboda abin nan, amma goban nan dai gobe.
Ai gobe akwai aiki. Gobe ba ta kallo gobe.
Amma alaikum salam.
Baba, na dawo.
To yayi. Wannan ita ce ƙasa ko? Ai na ji a jikina ka ɗebo ta daidai. Ka ɗebo ta da kyau. Domin ko da baka ɗebo ta da kyau ba, a jikina ma zan ji. Da baka ɗebo ta daidai ba, ni da kaina zan ji.
Ai duk ka'idojin da ka bani na bi.
Ya yi kyau.
Ba wanda ya gani, kuma a hanyar ban ma yi tuntuɓe ba ko kaɗan.
To ya yi kyau. Yanzu sharaɗi na biyu, ka je ka yanko mun kumbunanka ka kawo su.
Duka?
Kana ji na? Eh, ƙwarai. Ka je ka yanko su, ka kawo su. Kwarai. Kwarai. Je ka. Yanzu yanzun nan fa.
To.
Ke dai ina baki kina ci.
Dan Allah.
Da gaske. Ƙawata, ko sai na taimaka? Ina son biki cika ƙarfi ba.
Ashirin ma na sauke.
Da duniyar nan daɗin zama.
Eh wallahi.
Ƙawata, gobe ne abin nan fa.
Me fa?
Au, kin ma manta?
Na manta.
Bikin naɗa wanzamai.
Oh, haka ne fa ƙawata.
Kin san gobe za a naɗa jarumi na.
Oh, waye?
Sani da Musa. Amma kin san ina bayan jarumi na Sani. Domin kin san baban shi wanzami, kakan shi wanzami, ɗan wanzamai, sannan gashi jarumi.
Da ina bayan sa, amma yanzu ni ina bayan Musa.
Ba ma ki da gwani.
Ba ni da gwani.
Ki dawo bayan mu kawai. Don Sani shine jarumi.
A'a, idan aka je wanda na ga ya fi iyawa ya zama jarumi, zan koma bayansa.
To shikenan, ai za a ba ku kunya. Din Sani tsaf sai ya ba ku kunya a gurin nan.
To, ni da wanda ya fi nuna jarumtaka shi ne na.
Ni na riga na san cewa Sani ne jarumi. Ai ko ba za a ji kunya ba.
To, Allah sa dai ya iya yi wa kura aski. Dan kin san su nema kura aski.
Tsaf, har damisa ma in ta zo sai ya mata aski Sani. Duk na san shi jarumi ne. Kin san shi ɗan sarkin aska ne.
To shi fa wannan ɗin. Ba.
Hajiya ta, ki bari kawai, ni fa in muka je duk wanda ya nuna gwaninta da jarumtaka shine nawa.
To wa ya gaya miki? Ai Sani shi zai nuna gwaninta da jarumtakan nan.
To ai idan ma ya nuna, zan iya dawowa bayan sa.
Ke dai ba maki da gwani.
Ba ni da gwani.
To ai shikenan ƙawata, kin zaɓi gwani.
Yanzu dai ki tashi mu tafi.
Sai ni Malam Bello, jikan sarkin wanzamai, duk inda na sa gaba sai na kai, ba ni da wasa a cikin al'amura.
Kamar yadda kuka ga wannan abin ya faru, to haka nasarar aiki an gama.